Akwai mai tambayan da ke tambaya kan wai mahaifiya mace wadda ke neman 'ya'yanta da ta haifa maza lalaci ko? Ni kaina abin ya bani tsoro cewa wannan abu yana faruwa a cikin al'umma. To muna neman Allah tsari. Wannan babu wanda bai san hukunci ne ba. Zina ko da kowa za a yinta haramun ce ko? Balle a ce mahaifiya. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku bi tafarki irin na mutanen da suka gabace mu. Sahabai suka ce, al-yahudu wan nasara ya Rasulallah, kana nufin za mu bi tafarki irin na Yahudu da Nasara ya manzo Allah? Annabi ya ce ƙwarai. Ya ce da ɗayansu zai yi zina da mahaifiyar shi tsakiyar kasuwa, to da cikin al'umma ta sai an samu mai aikata haka. To bisa ga wannan, don hakan ta faru kada mu yi mamaki, Annabi ya riga ya faɗi ko? In dai za ta iya faruwa cikin Yahudu da Nasara, to ba mamaki don ta faru cikin al'ummanmu. To sai dai wannan bakon abu ne, ni kina ban taɓa jin shi ba sai yau. Mai tambayar ya zo da tambayar da ni da waɗanda muke tare da su duka al'ajabi ya kama mu. Muna ma muhawara, anya haka na iya faruwa cikin al'ummar mu ko ba ta iya faruwa? To duka wani nau'in mugun abu da ka ji ana yi wannan zamanin, kada ka yi mamaki. Tun daga uba an kama shi da ɗiya ne ko? Akwai uba wanda ya maɗiye shi ta wadda ya haifa, ‘yar shi fa ba ‘yar wani magajin shi ko wani ɗan uwan shi ba, ‘yar da ya haifa tashi ya yi mata ciki. Sannan ga wani uba wanda yake tare da ɗiyar shi, ɗiyar ba ta so, amma uwata da kishiyar uwa suke kama ta su bankare ta su riƙe ta da ƙarfi, uban ya lalaci da ita. Har ga jarida an buga wannan. Da aka zo aka tambaye shi menene, ya ce boka ya bashi, idan ya haka zai yi kuɗi. Su kuma matan nashi da suke jahilai waɗanda ba su tsoron Allah, sai suka taimaka mai wajen kama ‘yar shi ya zo yana lalaci da ita. Na roƙo Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga ire-iren waɗannan abubuwan. Sun yi muni ƙwarai.